Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin filin namu mai taken Adon Gari. Kamar da yadda masu kallo suka sani, filin Adon Gari fili ne wanda yake zuwa muna a kowane mako, inda filin namu yake tattauna abubuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. A satin da ya gabata filin namu ya tattauna muna akan illar harshe, inda bakin namu suka tattauna mana akan illar harshe da kuma hanyoyin da ya kamata mutum ya bi don ganin cewa ya yi amfani da wannan harshen don ganin ya aikata alkhairi da shi. A wannan sati filin namu ya sake bincikawa, ya kawo mana sabon maudu'i wanda za mu tattauna da shi a tare da bakinmu a yanzu, wato shine auren dole. Domin jin yadda wannan tattauna za ta kasance, ku kasance tare da ni Jamila Muhammad Tarabe, tare da ni akwai bakin nawa Malama Aisha da kuma Malama Maryam. Masu kallo, kada ku manta cewa wannan shiri yana zuwa muna a kai tsaye ne, za ku iya neman mu a layin wayan mu ko kuma shafukanmu na yanar gizo don bibiyar shirye-shiryenmu, ba da shawarwari ko kuma musharaka a cikin wannan maudu'i da za mu tattauna a yanzu. Sai mun je ku. Bakina, ina muku barka da zuwa. Da fatar cewa a shirye kuke, da na tabbata masu kallo dai suna nan a kusa da akwatin talabijin ɗinsu suna jiran su ga wani irin gudunmawa kuka zo musu da shi.
Insha Allah.
To masu kallon mu dai, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗin ku, kamar yadda na faɗa bakin nawa Malama Aisha da Malama Maryam za su tattauna mana akan shin shi wannan auren dole menene shi. To Malama Aisha, ina ga kai tsaye za mu shiga cikin shirin namu ba ta da ɓata lokaci ba. Shin me wani irin tsokaci zaki mana akan auren dole?
Ina iya cewa auren dole shine aure da ake wa yarinya budurwa ba tare da tana so ba, wato tursasa ta ko tilasta ta ta auri wanda ba shi bane muradinta.
Haka ne.
Shine zan iya cewa dai auren dole a taƙaice.
To Malama Aisha, mun gode. Malama Maryam, me zaki ce mana akan auren dole?
To auren dole dai kamar yadda 'yar uwa ta faɗa shine za a yi ma mace budurwa, za a tirsasa ta a sa ta ta auri wanda ba shi take so ba.
Haka ne.
So kuma ta haka yake jawo matsaloli da yawa. To shine za mu yi magana akan matsalolin da ke ciki.
Haka ne. To Malama Maryam, mun gode. Masu kallon mu, kun dai ji yadda bakin na suka mana bayani akan menene auren dole, ko kuma in ce suka fara mana bayani akan menene auren dole. Na tabbata wannan shirin yau zai kayatar da masu kallo, don haka ku kasance kusa da akwatin talabijin ɗinku don ganin yadda wannan ƙayataccen shiri, ƙayataccen maudu'i namu mai suna auren dole zai gabata tare da bakin namu. To Malama Aisha, ina ga za mu shiga kai tsaye a cikin shirinmu, kamar yadda kika mana bayani akan cewa auren dole shine a tirsasa ma budurwa ganin cewa an aurar da ita ga wanda ba ta so. To kamar auren dole nan, shin iyaye mata ne suke tilasta ma yaransu auren dole nan ko kuma iyaye maza?
Ina iya cewa dukansu biyu. Yakan danganta da wanda shi ya kawo abin da in auren. In uwa mace ita ta kawo zancen auren, za ki ga ta fi tursasa akan auren. In kuma uba ne ya kawo shi, za ki ga ya fi ba da ƙarfin lazim sai an yi wannan auren.
Kenan dai duk wanda ya kawo mijin shi ya fi tirsasawa akan cewa lallai sai an yi wannan auren.
Ya fi Eh, amma so da yawa iyaye maza su suka fi kawo mijin.
Kenan dai zan iya cewa a zance kikin ce kenan iyayenmu maza su suke sa auren dole, ba iyaye mata ba.
Su suke Gaskiya. So da yawa za ki ji cases da yawa, iyaye maza su suka fi kawo zancen kuma sun fi dagewa a kan zancen sai an yi fa lallai sai an yi wannan zance. Iyaye maza gaskiya sun fi takurawa akan auren dole.
To Malama Aisha, mun gode. Malama Maryam, ko menene ra'ayi, ko kuma ke ba iyaye maza zaki ce dai su ne suke sa auren dole?
Gaskiya ni ma a nawa tunanin maza sun fi sawa. Amma mace idan kaga ta uwa ta kwaɗaita ma ɗiyanta ta yi auren dole, yana iya yiwuwa ko kuɗi ta gani ko kuma dai wani abu dai na duniya haka, ko ƙarin muƙami da sauransu.
To kenan dai a iya zance ku da kuka faɗa cewa maza, iyaye maza su ne suke sa auren dole, ba iyaye mata ba.
Eh, gaskiya.
To kamar da kuka ce iyaye maza su ne suke sa a yi auren dole. Shin kamar akwai wani, Malama Maryam, wani sharuɗai da suke ɗorawa akan wannan auren?
To gaskiya ya danganta da yanayin Yadda uba ɗin ya gani. Zai iya yiwuwa shi uba yana iya ganin ko yana so ya ƙara haɗa zumuntaka tsakanin ɗiyar tashi da kuma shi wanda zai ba da.
Haka ne.
Sana kuma wani uban kuma shi ma yana iya ganin ko kuɗi ya gani ya sa ɗiyar shi sai ta yi auren dole.
Haka ne.
So kuɗi dama dai shine matsala. Amma kuma idan aka duba kuma zamanin baya, shi auren dole gaskiya ana yin shi kawai suna haƙuri ne da sauransu. Yanzu kuma hada ƙarin wayewar zamani, ɗiya ba za ta iya zama a yi mata auren dole ba, wanda har yake haddasa illoli da yawa wanda babu shi a da.
Haka ne sosai. Kenan dai za mu iya cewa auren dolen nan yana haddasa matsaloli da yawa tsakanin ita macen da kuma shi namijin.
Gaskiya.
To Malama Maryam, mun gode. Malama Aisha, zan sake dawowa gare ki. Kamar da yadda kika ce, zan ce dan ba ni na faɗa ba, ki ce iyaye maza su ne suka fi tilasta ma yaran su ga ganin cewa an yi wannan auren dole. To kamar auren dolen da suke sawa ana suke ha yi tsakanin suke tilasta ma yaransu suna yin wannan auren dole.
Tilasta.
Shin kina ganin yana da wani fa'ida ko kuma cutarwa da illoli ne kawai ne a cikinsa?
Gaskiya a auren dole ban cewa kai tsaye bai da wani fa'ida. In aka yi shi in an samu riba, abun zai iya kasancewa mai amfani. In kuma aka samu matsala akasin hakan, gaskiya yana cutarwa sosai. In kamar an yi ne don a ƙara danƙon zumunci.
Haka ne.
In yarinya an tilasta ta kuma ta haƙura ta bi abin da in iyayenta, za ki gani an ci riba abin, an ƙara danƙon zumuncin kamar yadda suka so. Amma to in ta yadda ta bijire musu aka tilasta, to za ki gani a nan guraren maimakon a samu danƙon zumunci sai a samu lalacewar zumunci.
Ta bijire musu Haka ne.
Zai kasance ƙila don a ƙara abin nan ne aminta, to ta wannan auren da aka yi sai amintar ta lalace.
Haka ne.
Ƙila an yi auren an rabu, zai ga cewa iya sako mai ɗiyar shi yanzu ta zama bazawara, ya ci amanar shi.
Haka ne sosai.
Ko kuma in dan kuɗi aka yi, shi daman mijin asalin zai ga dan abin duniya ta aka aure ni, to aka yi kuma aka sake ta, kin gani nan gurin ba a ci riba ba. In kuma suka yi aka samu kuɗin, kin gani nan guraren za su ce an yi riba biyu.
Haka ne Haka ne.
Ga dukiya sun samu, ga kuma diyarsu sun samu an aure.
Haka ne.
Amma to in dai ba a yi samu ribar da aka abin nan akan shi ba, to an samu matsala gaskiya.
Yi a auren ba.
Amma so da yawa matsalar ta fi yawa.
Ta fi yawa kenan, an fi samun matsaloli akan alfanun da ake samu a ciki.
Gaskiya. Za ki ga in dan zumunci ne aka yi, in aka ɗan kwana biyu ko matsalar bata taso daga ita matar ba ko mijin, za ki ga dangi ana shiga ana fice, to nan guraren su za su haddasa wata matsala.
Haka ne.
Bil'aksar so da yawa gaskiya kan ki ga auren da aka yi a zamanin yanzu dai an ce auren dole an yi shi an ci riba, da wuya.
Haka ne.
Ba a samu abin nan, sai dai kawai matsaloli yasa za ki ga jawarawa sun yawa. Kuma auren dole ba wai ya mace kaɗai ake wa auren dole ba, waɗansu wurare za ki ga wai ɗa namiji shi ake wa auren dole.
To Babban magana, amma namiji auren dole kuwa ai sai in ce ba a nemi zaman lafiya ba kenan.
Waɗansu kuma wai ki ga wai jawarawa munkin akwai wani ajiyayyen alkawari da aka yi ko wani abin nan, sai ki ga a ce na yi tun kanki aure na farko an fiddo miki da miji kika ce gashi, to yanzu tun da kin fito sai kin aure shi. Akwai cases irin wa'annan, sai ki ga ita ma wai duk da addinance bajawara ita ke da abin nan in saɓa, amma to a nan guraren ikon mallaka sai ki ga an ce ita ma bajawara za a yi mata auren dole.
Haka ne sosai, ita ke da haƙƙin ta nemi mijin da za ta aura. To kenan dai za mu iya cewa muka diba ta wannan gefen, cutarwar da ke cikin auren dole ya fi alfanu da ake samu a cikin shi.
Gaskiya ya fi.
To Malama Aisha, mun gode. Malama Maryam, zan dawo gare ki. Kamar mun faɗi kaɗan daga cikin cutarwa da ake samu a auren dole. Shin kamar akwai wani abu da zaki iya mana ƙari akan alfanu da ake samu a cikin yin shi?
To gaskiya akwai maganganu da yawa da zan iya faɗa, saboda shi gaskiya a zamanin nan ko kuma ma shi dangane da musulunci, shi auren dole gaskiya ba a san shi kuma haramun ne, saboda in an yi za a cutar ɗaya daga ciki, tunda kila ko ɗaya na so ɗaya baya so, ko kuma dukansu biyu ba sa so.
Haka ne sosai.
Yawwa, Sana kuma akwai auren haɗi da za a iya cewa ana ce mashi arranged marriage da turanci kenan. So akwai bambanci tsakanin auren dole da shi kuma auren haɗi. Auren haɗi iyaye suka gani wannan ya cancanta da 'yar gidan wannan, sai a haɗa su, kuma dukansu biyu za su yadda. To irin wannan shi ana samun riba gaskiya. Amma ba su suka ga junansu ba.
To kamar Ban katse numfashinki ba, Malama Maryam. Kamar yanzu da muka ce auren haɗi da auren dole. Kin ce suna da bambanci. Kamar ta yaya za mu bambance su?
Bambancin shi shine dukansu biyu za su amince su so a yi auren. Shi kuma auren dole kila ko duka biyun ba su so ko kuma ɗaya baya so. Dole dai akwai wanda baya son junansu.
Haka ne.
To shine matsalan auren dole. Shi kuma arranged marriage yana da fa'ida sosai idan har dukansu suna son junansu kuma suka duba suka gani iyayensu suka haɗa su, sana kuma sun san iyayensu ba za su zaɓa masu Abin da bai dace ba.
abin da bai dace.
Yawwa, kuma abin da babba ya hango ƙarami ba zai Yawwa, to irin wannan matsalolin, balle ma yanzu zamanin nan yadda ake samun matsalan samari da budurwa, kawai a zo a ɓata lokaci da sauransu.
Haka ne sosai.
So idan iyaye suka duba suka ga ɗan gidan wane, tarbiyan gidan wane ya yi kyau da gidan da tarbiyan gidana, idan aka haɗa su za a samu outcome mai kyau. To shi wannan shi ake kira arranged marriage.
Haka ne.
Amma da an tambayi yarinya tana son yaro, ta ce ba ta so, aka ce dole sai an yi auren saboda su suna so su yi haɗin nan. So wannan nan matsala take nan, shine an mata auren dole.
To Malama Maryam, kamar idan muka ce auren haɗi, shin za mu iya kiran shi da auren haɗin nan auren zumunci ko kuma auren haɗi daban yake, auren zumunci daban?
To shi dai gaskiya za a kira shi auren zumunci. Ko ba ma zumunci ba, wani aboki yana iya kawo maka abokin shi don ya ga yanayin tarbiyyar gidansu da sauransu. Idan ya kawo, yarinya ta yadda, shikenan. Amma ba wai su suka ga junansu ba, tsakanin junansu suka gani suna so. To wannan wani ne ya kawo, sai kaga an yi haɗi kuma ya yi kyau.
Haka ne sosai.
Yawwa, to fa'idan shi kenan.
To Malama Maryam, mun gode. Malama Aisha, zan dawo gare ki. Kamar yadda dai yar uwa Malama Maryam take muna bayani bambanci tsakanin auren zumunci da kuma auren dole da kuma auren haɗi. To idan muka ɗauki auren haɗin nan da kuma auren zumunci, wanda ta ce muna a nata bayanin, ta ce muna kusan zai iya ɗaukan ma'ana ɗaya. To kamar waɗanda suke ɗauka a matsayin auren haɗi, kamar iyaye haka da za su haɗa ɗan ƙani haka da ɗan ƙanwa. In mun lura asalin shi auren zumunci ne. Amma za a iya samu ya zama auren dole ta yaya? Yadda ɗaya daga cikinsu akwai baya son auren.
Baya so.
To me za ki iya cewa akan haka?
A nan guraren gaskiya ban da ta cewa.
To dai za mu iya cewa dai a da guraren dai auren zumunci nan, ko kuma in ce auren haɗi dai ya koma auren dole nan dai da muke tattaunawa kenan ko?
Ya koma auren dole Gaskiya. Ai wannan ma ya tashi daga zumunci kwata-kwata, ya zama na dole. Dama in aka ce auren dole, ɗaya ne baya so ko dukansu biyu ba sa so.
Haka ne.
To bil'aksa za ki ga so da yawa wannan auren zumuncin akan samu wannan a ce macen ba ta so ko namijin baya so ko ma dukansu ba sa so, iyayen ke so, ko kuma ki samu cewa ƙila ana so dan wurin dan uwan miji ne ko dan uwan mata, shi kuma ɗayan ɓangaren ba su so, su za su yi ta kawo matsatsalu akan auren kai yayi.
Haka ne sosai.
To har su samu ɗaya daga cikin matar ko mijin rashin son auren.
Haka ne.
Kin gani ya tashi daga zumunci, wannan ya zama na dolen shi ma.
To kamar za mu ce kamar wanda za a samu aure ne na zumunci, ba za mu ce auren dole ba. Za ki samu yarinyar na son auren, yaron na so, amma kuma kamar aure ne da iyaye ko kuma kakanni suka yi alkawari tsakanin za su haɗa 'ya'yansu ko jikokinsu aure, amma ki samu iyayen yaran ba sa son auren.
Ba sa so.
Shi wanda za mu kira shi da auren dole ne ko kuma za mu kira shi da auren haɗi?
Ba zai shiga auren dole ba, sai dai a ce mai auren haɗi, tunda kin gani kakanni ne suka haɗa ko waɗansu 'yan uwa da suke ganin cewa sun isa ga iyayen yaran ko ga yaran suka yi wannan haɗin.
Haka ne.
Ba su wa'anda za a haɗa auren ne ba su so ba, tunda auren dole yana kasancewa in ɗaya daga cikin ma'auratan ne ba su da muradin ɗayansu.
Haka ne.
To a nan kuma kin ga su wa'anda za a haɗin suna son junansu.
Kin ga bai zama auren dole ba, wannan auren soyayya ne.
Kenan dai Matsalolin da ke tsakanin iyayensu dai bai da alaƙa Auren su.
Bai da alaƙa da auren su gaskiya.
To Malama Aisha, mun gode. Malama Maryam, zan sake dawowa a ta ɓangaren ki. To kamar yadda muka yi magana farko kan cewa iyaye maza kusan yawanci su ne suke haɗa, suke sa ma yaransu suke yin auren dole. Kamar iyaye mata ba su cika abin nan, ba su cika ɗora yaransu ko kuma takura ma yaransu akan cewa su yi auren dole ba. Da kika muna bayani kan cewa akwai iyayen da suke yi mata wayanda kamar suna son suna yin auren kuɗi ne, wanda yake sa su tilasta ma yaransu. To kamar waya idan iyaye maza suka ɗora yaransu akan wannan aure na dole, kina akwai matsalolin da ake samu ta ɓangaren iyaye mata?
Eh to gaskiya saboda ita uwa da ɗiya a nan ake magana dai, gaskiya uwa da ɗiya akwai wani dai tausayi da ke shiga da tsakani, saboda aure idan an yi shi ba a so gashi a rabu da sauransu.
Haka ne. Aure dai ne ake so a yi na har abada.
Idan aka shiga Yawwa, a yi shi har abada kuma kada a samu matsala.
Haka ne.
So ita uwa za ta gani abin da take fuskanta da sauransu, so tana hango ɗiyarta ya za ta shiga, balle ma ga wanda ba ta so.
Haka ne.
Za ta iya shiga kuma idan mijin yana so, abin zai zamto da sauƙi.
Haka ne.
Yawwa, to amma idan shi ma mijin kawai haɗi aka yi, shi ma ba so yake ba, wulaƙanci zai biyo daga baya. Ba zai girmama ta ba, zai iya saki duk lokacin da ya ga dama. Sana kuma zai dinga wulaƙanta ta saboda cin ta, shan ta, tufatarwa ta duk yana ƙarƙashin shi.
To Malama Maryam, ban katse numfashin ki ba. Masu kallon mu, kada dai ku manta wannan shiri namu yana zuwa muku a kai tsaye ne. Za mu je hutun rabin lokaci, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku. Idan mun dawo za ku ga yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu za ta kasance da bakin namu.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci, da fatar ba ku nisa da akwatin talabijin ɗinku ba don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu za ta kasance da bakin namu. Kada ku manta dai shirin namu yana zuwa muku a kai tsaye ne. Za ku iya neman mu a layukan mu don ba da shawarwari ko kuma Tsoma albarkacin bakin ku a cikin wannan shiri da muke tattauna da bakin namu na auren dole. To baƙuwa ta Maryam, mun tafi hutun rabin lokaci akan kina muna bayani akan cewa cinta da shanta duka yana a kansa.
Yawwa. To misali idan namiji ne baya so, so wannan abubuwan duk zai samu dama ya wulaƙanta ta.
Haka ne.
To ita kuma za ta ji ta takura a gidan da sauransu, ko da misali a ce ta yi haƙuri akan iyayenta, ta bi umarnin iyayenta da sauransu. Sana wannan takuran, ita ba a barta ta auri wanda take so ba, ga kuma ta shigo wurin wanda ke musguna mata, yana iya sa mata wani tunani.
Haka ne sosai.
Za su bi ra'ayinsu ko su an ce kamar misali da yadda magana ta bayyana da sauransu, irin wanda ake ma auren dole su suna shiga karuwanci, aka ce majority ɗinsu.
Haka ne.
Sana wasu za su yi tunanin su rayuwarsu ba ta da amfani tunda ba su ji daɗin ba da sauransu. Idan mai ƙaramin imani ne da tunani, sai ta fara tunanin har ta kashe kanta.
Haka ne sosai.
To kun ga wannan babban matsala ne, ita bata ci ribar rayuwar duniyan ba, sana ta kashe kanta, kuma duk wanda ya kashe kanshi makoman shi wuta ne.
Kin ga kenan bata ci riba a duniya ba kuma bata ci riba
a lahira ba. To gaskiya wannan shine babban tashin hankali.
Amma Malama Maryam, ban katse numfashin ki ba, kina ganin cewa duk abubuwan da suke faruwa za mu ɗora laifin a iyaye ne, shi uban da ya tilasta mata auren, ko kuma ita kanta yarinyar?
A gaskiya matsalar daga wurin uba ne wanda ya tilasta a yi. Ya kamata a ce ya san ilimin karatun, tunda har Musulunci ya hana abun, ya san illar shi.
Haka ne sosai.
Tunda idan har Musulunci ya ce kada a yi kaza, to a guje shi, saboda ya san illan abun da fa'idan abu. Idan an yi kaza ga abun da zai kai, idan ba a yi ba ga abun da zai kai. To gaskiya ya kamata a ce ya san karatun tun lokacin da tun ma kamun ya aurar da ɗiyan, ya kamata a ce ya san irin wa'annan karatun, saboda kada ya faɗa cikin irin wannan kuskuren ya dawo yana da na sani.
Haka ne sosai. To Malama Maryam, mun gode da wannan tattaunawa, ko kuma in ce da wannan jawabi da kika yi ma mu da masu kallo baki ɗaya. Malama Aisha, zan sake dawowa wurinki. To kamar yanzu matsaloli da muke magana na da suke faruwa a auren dole, kamar idan muka diba ta ɓangaren bambancin shekaru tsakanin matar da kuma shi mijin da za a aura mata. Shin kina ganin bambancin shekaru da za a samu tsakanin su yana kawo musu matsaloli?
Gaskiya ƙwarai da gaske yana kawo matsaloli sosai.
To kamar mai da me?
Saboda yawancin ma matsalolin da ake samu a auren dole sukan zo ne a wurin bambancin shekaru.
Haka ne.
Za ki ga yarinya kila 'yar shekara 20 an aura mata ɗan shekara 50, tana ganin cewa wannan ƙila ma ya kusan jika da ni, bai waye ba. Tunanin za ki ga badda ma rashin wayewa, tunaninsu zai kasance baya tafiya a daidai.
Haka ne sosai.
Ita tana ganin cewa kaza ya daidai da zamani, shi kuma yana ganin cewa ai wannan yarinta ne.
Haka ne sosai.
To za ki ga a nan ma ana samun matsaloli sosai. Tana ganin kaza wannan ya yi daidai da ni, shi kuma yana ganin cewa yanzu ta girma, ya kamata ta bar kaza, sai ta ga a nan ya takura mata sosai. Ko kuma za ki ga ya kasance yana da 'ya'ya waɗanda suka girme ta, suna ganin cewa wannan ƙangon ce ko wani abu, shi kuma yana ganin cewa wannan matata ce, ita kuma tana ganin na zama uwarsu.
To kin ga dai za mu iya cewa
matsaloli za su za su haifu a cikin a wurin auren.
matsaloli
Ko kuma lokacin da take jin da ƙuruciyarta, shi kuma ya riga ya kai gangara. To kin gani nan ma ba haka aka so ba. Mumkin tana da irin plan ɗin rayuwarta, zan yi kaza da mijina, za mu yi kaza. To kin auri tsofo, ina zaki fiddo shi ki ce gashi nan mijina? To ai kin gani sai ɓoyo.
Gaskiya kam.
To kin gani nan guraren sai ta neman yadda za ta yi ta rabu da shi.
To kin ga dai za mu iya cewa idan muka koma ga zancen Malama Maryam, matsalolin da ake samu na matan aure, zunubai da suke yi haka da karuwanci da suke fita suna yi, wasu duk yana kawowa a auren dole da ake musu da kuma bambancin shekaru da ke tsakanin mazajensu.
Badda ma karuwanci, zaki gani su shiga sana'o'in da ba su halatta ba a addini, a al'adance duk ba su ma halatta ba, amma kasancewa suna ganin cewa na so wane an hana ni, ƙara in yi kaza duk da ba daidai ba ne, ƙila zan fi jin daɗi, zan fi abin nan, za ta fi shanawa tunda Shi wannan dai ya riga ya yi condemn.
Gaskiya dai ya tashi aiki.
To ba sai ta nemi abin nan ba. To kin gani a nan guraren iyayenta ko wakilinta wanda ya tilasta auren, tunda waɗansu zaki ga ba iyayen su ke abin nan ba.
Haɗa auren. Haka ne sosai.
Mumkin iyayen sun rasu, wanda ke riƙonta shi yayi wannan hanyar auren.
Sosai.
To nan kin gani ya jefa ta cikin halaka. Ko ki ga yarinya tana ta yawace yawacen banza. Ita ba ta ga auren, ba ta ga zaman gidan, ga ta nan dai akan titi. To kin gani sun jefa ta nan ma a halaka. Tunda macen aure kyau a ce in za ta fita sai ta tambayi izini.
Haka ne sosai.
To a nan wuraren tana ganin cewa bata ɗauke shi matsayin miji ba, ina za ta tambayi wani izini? Sai ta fita. Kuma da ta yi maganar rashin halartar aure, akwai a zamanin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai wani sahabi da ake kira da Mugir. Ya so wata mata mai suna Barira. Ya so ta matuƙar so, ita kuma ba wanda ta tsana kamar shi.
Haka ne.
Har ya kai da yana bin ta a hanya yana tararta don Allah ta so shi. Ita kuma ba wanda ta ƙi jini magani a lokacin kamar shi. Har sahabbai suka kai da suka yi Ma'aiki, don Allah ba za ka shiga tsakanin Mugir da Barira sun da yana wahala.
Tsakanin Barira.
Har ya kai da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya taka ya je gidan su Barira. Ya ce mata dan Allah ba za ta so Mugir ba.
Mugir.
Sai ta ce, ya manzo Allah, umarni kake bani ko kuma shawara? Sai ya ce mata, shawara nake baki. Sai ta ce, in dai shawara kake bani baran so Mugir ba. Da ma umarni ne zan bi umarninka, amma tun da shawara ne ba zan. To da a ce auren dole ya halatta a lokacin, Ma'aiki sai ya ce mata umarni nake baki ko dan halin da Mugir yake cika.
Ya bata
Amma to da yake bai halatta ba, sai ya ce mata shawara nake baki.
Haka ne sosai.
To kin gani nan guraren auren dole bai da muhalli a cikin addinin mu.
Haka ne sosai.
To waɗansu ba sa la'akari da cewa mu diba mu gani lokacin Ma'aiki me ya faru, lokacin me wani cases da aka kawo na auren dole, wani hukunci Ma'aiki ya ɗauka. Sai su bi son ra'ayinsu ko don wani abun duniya ko don wani buri da suke so su cimuwa na rayuwa ko wani harkar kasuwanci, tunda waɗansu zaki gani business abin nan ake haɗawa.
Kawai dai za mu iya cewa dai wasu suna yin shi ne saboda maslahar kansu.
Maslahar kansu, mumkin ko shi yaron da za a aura yana taimaka mu mahaifin a wani ɓarni, to yana son in ya aura mai ɗiyar shi, kin gani ya ƙara jawo shi kusa, ya ƙara jawo shi cikin jikin shi.
Ci gaba da taimaka mishi, haka ne sosai.
To kin gani nan guraren bayan da za a iya guje shi.
Haka ne sosai. To Malama Aisha, mun gode. Malama Maryam, ko za ki iya muna ƙari akan bambancin shekaru da ake samu tsakanin mace da namiji a wurin auren dolen nan?
To gaskiya matsalan dai ta zo ga wayewa. Wayewan zamani, ba kowace mace kike so ba ta ga ta auri sai a ce ko sa'ar ubanta ko da sauransu.
Ko dai kakanta za a ce 50 ai.
Yawwa, to misali yanzu kamar yadda irin soyayya ke tashe da sauransu. Yawwa, ita za ta dinga tunanin ita ga ta fi son mai jini a jiki da sauransu, waye waye. To amma wannan ta shiga irin kamar dai babanta za ta gan shi da sauransu, kuma ga 'ya'yan shi za su samu dama wurin su ga an kawo musu ƙanwarsu.
Haka ne sosai.
Kamar dai yadda ta faɗa. Sana shi kuma tunanin shi zai bambanta da nata. In ba dai ko mai haƙuri ta samu ba da sauransu, wani abun da za ta yi sai ya ga shi ya wuce wannan abu da za ta yi.
Wuce wannan matakin.
Kusan ma sai mu ce jin daɗi da za ta yi lokacin da take da saurayi ba za ta yi shi da shi ba.
Ita kuma lokacin take Yawwa, to ita kuma lokacin take so ta ga ta yi abubuwa da dama, amma kuma shi sai ya gan shi kawai yana iya kwaɓarta akan wannan abun.
Haka ne.
Yawwa, da sauransu.
Kuma kila tana da ƙawayenta, tana ganin yadda suke abin nan da mazajensu, ita kuma gata da baba.
Sosai, sosai.
Ya za ta
Baba ko kaka za mu ce.
To kin gani nan guraren an abin nan ɗinta gaskiya.
Za mu iya cewa kuma za mu iya lura ta ɓangaren ko ta ɓangaren yaran nashi za ta iya samun matsaloli tsakanin su, ganin cewa an kawo masa ƙaramar yarinya a matsayin kishiya ga mahaifiya a gare su. Kin ga zai kasance babu girmama a tsakanin su da kuma tashin hankali.
Gaskiya in ba mahaifin ya kasance tsayayye ba, Sai su takura mata, ki gani ta zama kamar 'yar aiki ko wata boyi-boyi a cikin gidan. Za ta kasance ita ce baiwarsu, duk wani aikace-aikace suna ganin cewa ai wannan kanwa aka kawo mana ko wata 'yar aiki, to za ki ga ita za ta yi ta komai na cikin gidan.
Haka ne sosai.
In ba a ce mahaifin ya kasance yana son ta ba, ko kuma wanda ta aura in yana son ta, ko kuma ya kasance mai tsawatarwa, sai ki gani a nan guraren banda musgunawa cewa an mata auren da bata so, sai ya kasance ga wani ƙarin musgunawa ta iyalin shi wanda ta aura inda ta iske a cikin gidan.
Tashin hankali dai. To kin ga ko ta nan ma za mu iya cewa kin ga dai auren dole dai kusan matsaloli yake kawowa.
Gaskiya.
Tunda dai za mu ga lokacin da za ta shigo ba za a samu kwanciyar hankali a wannan gidan ba, musamman idan aka samu ko da an muka lura cewa an kawo shi mijin yana so, ita yarinyar ba ta so. Za mu ga kenan dai abin matsaloli zai riƙa kawowa tsakanin su, ita ba girmamawa da sauran matsaloli da za a riƙa samu tsakanin su.
Gaskiya.
Amma kin san misali ma in akwai so a tsakanin ma'aurata, wannan yana gina haƙuri. Akwai wani abu da mutum zai zaka iya overlooking, amma in babu so, ƙaramin abu mutum zai sai ka ɗauke shi babba.
Haka ne sosai.
To kin ga irin wa'annan matsalolin duk auren dole yana kawowa. Yanzu misali ita za a iya mata abu ko kuma ya ce yana son abu ko ba ta iya yi, amma saboda tana son shi za ta samu wannan damar so ɗin sai ta yi mashi abu. Amma kuma idan ba ta son shi, kawai ita son ranta za ta bi, dukansu za su samu ɓacin rai da sauransu.
In ya ce ma yana so, a lokacin za ta ce to tunda ma yana so, daga yau an gama yin shi. Ta samu damar da ita kuma za ta ga cewa ta musguna mai, tunda kana son kaza, to shi kenan abun nan daga yau an yanke yin shi cikin gidan nan.
Yawwa.
Ko da ita kanta tana so, dan dai kawai ta ga ta musguna mu shi partner in, za ki ga ta daina yin abun nan. Tunda neman hanyar musgunawa take ita ma. An musguna mata, tana neman yadda za ta musguna. Kin gani daga ranar sai ah daga ranar an yanke.
Sai dai ta ɗauki fansa dai kenan.
In girki ne ma take yi, daga ranar an gama girkin. Kin gani sai
In an samu mamayen girkin kenan.
in an samu mai yin girki, gaskiya.
To lallai za mu iya cewa dai duk wayannan matsaloli ne da ake samu lokacin da aka yi auren dole kuma aka samu bambancin shekaru tsakanin ita kanta macen da kuma shi namiji. To masu kallon mu, da fatar dai kuna kusa da akwatin talabijin ɗinku, kuna jin yadda muke tattaunawa da baƙinmu, suna mana bayani irin matsalolin da ake samu a lokacin da iyaye suka tilasta ma yaransu auren dole, sannan kuma ƙari bayan auren dole aka samu bambancin shekaru tsakanin ita kanta na macen da kuma shi kan shi mijin. To Malama Maryam, zan sake dawowa kanki. Mun yi magana kan cewa auren dole nan idan aka samu bambancin shekaru tsakanin mace da namiji ga matsalolin da ake samu. Shin to kaman auren dole da ake ma yara, ƙananan yara, shin suna samun irin matsalolin da wa'annan suke samu ne, ko kuma su suna da nasu matsaloli ne na daban?
To ai gaskiya sai in ga ma na yaran zai fi matsala. Saboda lokacin da yarinya za ta girma ta mallaki hankalinta sosai, za ta ga ita gaskiya an cuce ta. An cuce ta, an gama cutanta saboda abubuwan da za ta iske da sauransu. Sana irin auren dolen da za a aurar maka da babba, gaskiya akwai matsala sosai saboda akwai wasu abubuwan da ita an riga an wuce ta.
Haka ne sosai.
An riga an wuce ta kuma tana so ta samu damar yin abubuwan nan, amma kuma an zo ya zo ƙarshe.
Gaskiya kam ya zo ƙarshe za a ce.
Yawwa, to irin wayannan.
Duk da dai tunda muka lura cewa lokacin da za a yi auren dole an aura mata wanda akwai tazaran shekaru a tsakaninsu. Za mu iya lura da cewa lokacin da za ta shiga gidan shekara 1, shekara 2, shikenan kusan sai in ce jin daɗin auren ya ƙare.
Ya ƙare.
Idan an samu ma da za su samu zaman lafiya kenan.
Eh, gaskiya ne.
To kamar su yaran, kina mana bayani kan cewa nasu matsalolin ya fi yawa. To kamar wane matsala da wane matsala suke samu a tsakaninsu?
Gaskiya. To yara dai ya danganta. Wata za ta shigo da ƙuruciya, da ƙuruciya sosai, wanda shi kuma ba zai iya handling ba.
To Malama Maryam dai ba katse numfashin ki ba. Masu kallon mu dai za mu je hutun rabin lokaci. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, idan mun dawo za ku ga yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu zai ci gaba da bakin namu.
Assalamu.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo muku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci, da fatar ba ku yi nisa da akwatin talabijin ɗin ku ba don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu za ta kasance da bakin namu, inda muke tattaunawa akan auren dole. To Malama Maryam, mun tafi hutun rabin lokaci kina mana bayani akan matsalolin da ake samu tsakanin saurayi da budurwa yayin da aka haɗa su aka musu auren dole.
To gaskiya nan matsala ma babba take gaskiya. Saboda ita budurwa za ta ji ita a rayuwa tana so ta auri wanda take so.
Haka ne sosai.
Shi ma namiji yana so ya ga ya auri wanda yake so. Amma idan aka ce an musu auren dolen nan, matsaloli za su shiga da yawa a ciki.
To kamar wace matsala da wace matsala kenan?
Kin ga misali, mace ba za ta iya mai biyayya ba a matsayin shi na mijinta. Duk wani abu da za a ce wai gashi za ta faranta mishi rai, ba za ta yi shi ba.
To kin ga dai aure za mu ce ya ruguje tun kafin a fara shi.
Ya ruguje tun a yi nisa. Shi kuma namiji tunda ya lura saki hannun shi yake, duk lokacin da ya ga dama zai yi saki, wanda shine matsalar mu yanzu a ƙasar Hausa.
Haka ne.
Saki ya yi yawa, saki ya yi yawa sosai. So ba wanda ke fatan ya yi aure kuma ya zama bazawara.
Haka ne. A ce dai mutum da ya yi aure wata nawa ko kuma a ce shekara ɗaya a ce ya fito.
Yana da illa sosai. Yawwa, ya fito. To wannan babban matsala ne. Kuma kamar a baya na yi maganan cin ta, shan ta, tufatarwa, duk yana ƙalƙashin shi. To duk sai lokacin da ya ga dama. In ya ga dama ma ba zai ba da ba. Wani ma zai iya kulle gida ya tafi ya batta ba abinci ba komai da sauransu.
Wasu ma za mu ga yanzu a halin yanzu idan aka musu auren dole nan ko aka ba su aka ɗora musu mata akan dole ba sa son su, wasu har da duka suke haɗawa.
Yawwa, to ga kuma duka.
Haka ne.
Ko iyayen su ma ba sun so su ji ana dukar diyarsu ba.
Yayansu ba.
Yawwa, to haka ne gaskiya. Kuma kin ga bayan wannan, namiji zai zamto duk lokacin da ya ga dama zai mata furuci, ni ba son ki nike ba, kawai an aura min ke da sauranki. Wannan abun kuma zai iya idan misali ita ta yi haƙuri ta bi umarnin iyayenta ta shiga, amma wannan furucin da zai mata zai iya ɓata abubuwa da dama.
Bata mata rai, ka tsakanin Haka ne.
Sana kuma duk lokacin da ya ga dama ya ga wanda yake so da sauransu, zai ce shi zai ƙara auren shi da sauransu. Kuma ita akan ba cikin farin ciki take zaune ba a gidan.
Haka ne.
Kawai zaman haƙuri ta bi iyayenta da sauransu.
To gaskiya akwai matsala sosai. An fi so shi aure, an fi so idan an yi shi a gyara, ba a yi ɓaci ba.
Haka ne sosai.
So ake idan an yi shi a zauna har abada, ba wai da an shiga ba a fito. Kuma ya kamata a ce ba wai kai tsaye ba a yi haɗin aure. Idan misali mutumin yana da addini, an haɗa shi da duk wadda aka ga dama.
Haka ne.
Shi ba ita irin matar da yake so ya gina rayuwar shi da ita bace.
Haka ne.
Ya je ya ga bambanci, ko kuma ita mace kamila ustaziya ce, ta auri namijin da ba irin shi take so ba.
Tsarin rayuwarsu dai da tarbiyyar su ya bambanta.
Yawwa, to kin ga wannan matsala ne babba.
Haka ne sosai.
Wanda shi aure ana so a yi shi ne saboda ibada. Saboda ibada, akan mu san cewa mun yi aure ne saboda mu bauta ma Allah. Wani ɓangaren mu na addini ne, wani ɓangare ne namu da za mu samu lada a cikin shi da sauransu. To in mutum zai yi aure, ya kamata a ce wanda zai aura ya duba ya yake, ya addininsa yake.
Haka ne sosai.
Saboda ya samu ci gaba, ba wai ci baya ba.
Sosai.
Saboda rayuwar nan za ta ƙare, nan gaba ake mawa. To amma an kawo maka kowane irin namiji ko kuma kowace irin mace ka aure ta, wannan shine gaskiya matsala inda take.
Sosai, matsala ce. Za mu iya cewa dai duk wayannan abubuwan su ne manya-manyan matsaloli da ake samu tsakanin saurayi budurwa yayin da iyayensu suka tilasta musu a yi musu auren dole.
Yawwa.
To Malama Maryam, mun gode. Malama Aisha, ko me zaki iya kara mana akan matsalolin da saurayi da budurwa suke samu yayin da aka haɗa su a auren dole?
Ina iya karawa da cewa in gaskiya ba su daidaita ba tsakaninsu, yana iya kasancewa akwai ƙeta daga wurin namijin ko daga wurin macen.
tsakaninsu,
Duk abin da suka san cewa za su musguna ma ɗan uwansu, in dai ba su so, za su yi. Waɗansu suna cewa ƙetan mace tana da sauƙi, amma in dai maƙetaciya ce, ƙeta ita ma tana da abin nan. To za ki ga akwai ƙeta.
Haka ne.
Duk abin da in kamar ta sami mijin mai haƙuri, za ta yi ta mai abin da za ta tunzura shi, shi kuma ƙila shi ma biyayya yake wa iyaye, shi bai iya ya rama. In kuma mijin ne maƙetaci, in ya kai da yana iya bugu, zai buga. Duk wani wulaƙanci da ya sani na duniya na yana iya ƙirƙiro shi. Kin gani rayuwa da ƙeta ina za ta tafi?
Gaskiya ne sosai.
Kin gani rayuwa ce ta takura. Ko kuma ki gani yanda zamani yanzu zaki ji an ce miji ya kashe mata ko mata ta kashe miji.
Sosai.
Kin gani an sun kai ɗayan su ya kai ga hallaka. Tunda da zarar an kai da kisa, kin gani hallaka ta zo.
Sosai sosai.
Tunda duk wanda ya kashe wani ya kai ga hallaka. To zaki gani nan guraren yanda zamani yanzu zaki ji sati sati biyu zaki ji case ɗin wance ta soka Ta kashe miji.
Kashe wannan, ta kashe miji. Haka ne.
Ko kuma miji ya kashe mata, ko kuma ya bige ta.
Haka ne.
In kana zuwa irin court haka ko police station, zaki ga irin wa'annan cases ɗin da yawa. To kin gani nan guraren ba a ci riba ba.
Haka ne sosai.
Ko kuma zaki ga suna abin da suka ga dama, ma'aurata ne, amma ƙila shi yana can yana neman wata, yana da wadda yake so a waje, ita ma ƙila tana da wanda take so a waje.
Ita ma tana da nata.
Kin gani yana rayuwar shi rayuwar wani.
Kowa dai yana rayuwar shi daban, ba wanda ya san rayuwar Kuma kin ga za mu iya lura da cewa irin wannan rayuwa da suke, idan ma sun samu 'ya'ya, kusan a wannan tafarki za su tashi.
Za su tashi. Kin gani ba a gina su bisa tarbiyya. Za su in ma suka samu 'ya'yan, ba wanda zai tsaya ya kula da tarbiyyar 'ya'yan ta abin nan, sabida na auri mahaifiyarku, ba na son ta.
Sosai.
Ko kuma kila ma yana zargin ta cewa ba nashi ba ne, ba zai mai da hankali ya ga cewa yaran sun tashi da tarbiyya mai kyau ba.
'Ya'yan ba Haka.
Ko kuma ita ma tana ganin cewa na aure shi, ba san shi nake ba. Akwai wata ƙawanmu, wannan real story ne, kakarsu ke ba su labari cewa kakanku har ya koma ga ma'aiki ba na san shi. Auren dole aka yi ma kakan. Ta haifi iyayensu, ba wai su ba fa. Har aka to kin gani su kansu soyayya da take masa rabi ce.
Gaskiya.
Dan ka Har mahaifi kakanku ba ya koma ga Allah ba na son shi, soyayyar rabi ce kenan.
Gaskiya.
Amma
Tana sanar da su cewa soyayya da nake muku ba cikakka ba ce.
Gaskiya.
Da a ce na auri wanda nake so, kila abin da za ta yi muku su da yafi. A'a, ta ce muku tun da aka lokacin da aka yi aure na da kakanku, kun ji kun ji kaza, ba na son shi, kawai na yi biyayya ga iyaye, ban taɓa son shi ba har ya koma ga Allah.
Kuma a rayuwar aurensu
To amma Malama Aisha, ban katse numfashinki ba. Kin ga kenan ko a wannan labarin da kika faɗa mana, za mu iya cewa auren dole da ake yi a lokacin da da wanda ake yi yanzu yana da bambanci.
Gaskiya da bambanci, tun da na da suna iya Suna biyayya, a ce biyayya iyaye.
Suna biyayya.
To na yanzu su kuma ba ma sa yin biyayya iyayen fa, saboda tarbiyya ma ta bambanta.
Haka ne sosai.
Iyayen da ko yaya ne suna lura da yanayin me ɗana yake so ko me ya dace da ɗana, ba su fiye bin son zuciya ba na da.
Haka ne.
Su kuma iyayen yanzu so da yawa za ki ji auren dolen da ake yi na son zuciya ne. Kan ki ji an ce an haɗa don zumunci ko don danƙon aminta, da wuya. So da yawa za ki ji wane gwamna ne, ko ina sa ran zai zama gwamna nan gaba, ko kuma minista ne, ko kaza, irin yana da wani ko kuma ana sa ran zai zama nan gaba.
Auren dai kuɗi za mu iya cewa kawai. Haka ne sosai.
To kin gani wannan hangen da aka yi shi zai sa a abin nan, ko kuma yana da wani hali, in yanzu ta aure shi ko mutuwa yayi tana da gadon kaza. Ba su san ita za ta riga mutuwa ba ko shi, a'a.
Haka ne
Za su yi wani dogon buri a ce to. Amma na da za ki lura danƙon zumunta, ko ɗan wa da ɗan ƙani, ko ɗan abokai, ko kuma wane ya taso a ni na riƙe shi, yana da tarbiyya, zan ba shi ɗiyata.
Haka ne sosai.
Yawanci auren da ke ne suke yi.
Kuma Malama Aisha, idan muka lura auren dole da ake yi da, ko ba za mu ce auren dole ba, za mu ce auren haɗi dai.
Da ake yi a
Duk da dai za mu iya ɗauka cewa auren haɗin ne na da da ake yanzu shine yanzu mutane suka mai da shi auren dole.
Ya zama auren dole.
So za mu ga mutanen da idan suka tashi haɗin aure ba sa yin haɗin aure kamar yadda muka faɗa ya zama akwai bambancin shekaru kamar na yanzu da ake yi. Zai zama ba kwaɗayi.
Ba kwaɗayi gaskiya na da.
Suna yin shi ne don Allah kuma don ibada da kuma maslahar 'ya'yansu.
Don ibada. Amma na yanzu gaskiya son zuciya ya yi yawa. Kan ki ji an ce an yi aure don danƙon zumunta ko don abin nan aminta ta abin nan, da wuya. So da yawa za ki ji wani za ki ga ya zo ya ce yana son ɗiya. Za ki ji an ce a ɗaura aure nan take, saboda suna tunanin in ya bar wurinsu zai tafi ya auri wata.
Haka ne.
To kin gani kar su rasa, sai su ce a ɗaura, ba ma a tambaya ki.
Haka ne.
Sai dai ki ji an ce to wance an ɗaura miki aure dawa, sai ki ji an kira wani tsoho ɗan shekara 60.
To kin ga dai wannan dai duk matsaloli ne da ake samu.
To kin gani nan guraren kwaɗayi ya shiga, shi kuma ba zai mutunta matar ba, gani ai sayan ta na yi.
Gaskiya.
Kamar ɗiyar roba ce, ka je kasuwa ka siya, sayan da ka so za ka yi da ita.
Musamman lura da za mu yi da irin yawanci auren nan da ake yi dole daman akwai wani kaso ko kuma kaso na kuɗi ko kuma wata kadara da iyaye suke karɓa wurin su mazajen.
Shi wanda zai auren.
Maybe abokin shi ne ko kuma ogan shi ne a ofis da sauran abubuwa da suke faruwa.
Za ki gani yarinya ba ma a irin a tambaye ki kin aminta ko baki aminta ba, lala kawai ya zo an ga alamar cewa za a samu. Wani ma ba wani abin arziki gare shi ba, kwaɗayin ne waɗansu ma ƙarya suke zuwa su yi, ba a bincika. Za ki ga an zo an kawo waliyan ƙarya, sun haɗa abubuwansu. Akwai cases irin wa'annan, ba su kuma abin duniya ya rufe musu ido, ba su tsaya sun yi wani takamaiman binciken kirki ba, su ɗau ɗiya ke ga an miƙa masu.
Sai a zo a samu matsaloli a ciki.
Shi kuma dama aure yake jira a ɗaura, da an ɗaura kuna da ikon ku ce a baku ɗiya ku ko wani abu, kun riga kun saida ta.
Gaskiya babu. To kin ga kenan za mu iya cewa iyaye maza auren dole da suke yi, a auren dole da suke sa yaransu suna yi, musamman ga masu manyan shekaru, kusan muka diba abin yana koma gare su ne kuma ya koma ga 'ya'yansu.
Ga 'ya'yansu.
To Malama Aisha, mun gode. Malama Maryam, na sake dawowa gare ki. Shin wani irin shawarwari zaki ba iyaye don ganin cewa sun nisanta 'ya'yansu akan wannan auren dole da suke musu, lura da irin cutarwa da ke cikin shi da kuma yadda wannan auren dole yake tasiri akan su rayuwar yaran kansu da kuma iyalinsu da 'ya'yansu da za su haifa nan gaba?
To kamun dai an san wannan tambayar, zan ɗan ƙara bayani akan nata. Gaskiya kamar da da ake auren dole kuma ya zauna a yi haƙuri da sauransu. A da in mun lura iyayenmu mata ba sa karatu.
Haka ne.
Ba su ke fita su nemo ba, sai an kawo musu.
Haka ne.
Sana akwai wani hali da aka sa su. Duk abin da miji ya ce eh eh ne, a'a a'a ne. To amma yanzu wayewa ta zo. Namijin na karatu, matan na karatu.
Namijin na yin kuɗi, macen na yin kuɗi.
Haka ne sosai.
Yawwa, to sai ta ga kamar daidai Yawwa, sai ta ga kamar daidai muke da shi.
Tana ofis, yana ofis. Haka ne sosai.
Yawwa, ita waccan idan har aka yi auren dolen za ta yi haƙuri saboda yaranta mo in ko da ta fita ba za ta iya providing ma yaranta ba.
Haka ne.
Yawwa, to shine matsalan da zai sa ta yi haƙuri ta zauna da shi. Yanzu ko na yi karatu, idan ya sake ni ba damuwa, zan samu, ina da kuɗin da zan iya ciyar da yara da sauransu.
Haka ne sosai.
So auren dole shi babban matsalar dai da ake jawowa, zai ja saki, zai ja ko a illatar da ɗaya daga ciki ko kuma duka biyunsu, wata sa'in ma yana kaiwa da kisa.
Haka ne sosai.
Idan imani ya yi ƙasa, mutum zai iya kashe kanshi ko kuma ya kashe ɗayan abokin zaman ba.
Ɗan uwan
Haka ne sosai.
To ya kamata a ce mun lura da irin waɗannan matsalolin saboda kada mu fada a ciki. Kamun a yi sai a duba a ga meye matsalolin da za mu shiga ciki.
Haka ne sosai.
Yawwa, sai mu ƙoƙari mu yi avoiding nasu. So mun lura auren dole yana sa saki. Sakin nan ba abu ba ne mai amfani, zaurawa za su yawa.
Musamman ma yanzu da muka lura da kamar yadda kika faɗa cewa saki ya zama kusan ruwan dare A arewa, ko kuma in ce a musamman dai a arewa, ƙasashenmu na Hausa, yawan sakin aure ya yi yawa.
Ruwan dare.
Zaki ga ƙananan yara, wata ma 18, wata watan ta 6, wata daga haihuwar farko in ta da gida ba za ta koma ba, mijin ya sake ta. So kin ga wa'annan za mu iya cewa auren dole duk yana kawo wa'annan abubuwa.
Yana kawo matsala. So ya kamata a ce ma mun yi ƙoƙari an magance me ke kawo sakin nan.
Haka ne.
Saboda ba abu ba ne mai amfani.
Sosai.
An yi saki din, idan ta yi sakin ba komawa za ta yi ba. Sannan akwai waɗanda su ba su yi aure ba. Sana ga mazan yadda ake ta tafiya, like yadda ake ta tafiya ba su da yawa sosai, matan sun fi yawa.
Haka ne sosai.
Sana kuma idan ma kika lura a aji yanzu, idan zaki bincika, zaki ga majority matan suke son ma yin karatun saboda suna so su yi hidimar kansu.
Mazan su kuma zaman banza yayi yawa, sai ƙarya.
Yawa. Ko kuma ma in kin je suna yin karatun, mazan in kin je suna yin karatun, sai kiga matan ma da sun fi ƙoƙari. Duk irin wa'annan abubuwan za a iya samu.
Sosai.
To sakin nan gaskiya ba shi da amfani, ba abu ba ne mai kyau, abu ne ya halasta. To amma ya kamata a ce abu ne da ya halasta amma ba a san shi.
Sosai.
Allah baya san shi. So ya kamata a ce a gano me ke kawo matsalan saki, a yi haƙuri, kada a yi kada a ma a yi abun kamun a je a yi sakin.
Domin a ga magance shi. Sosai.
Yawwa, to kin ga wannan matsalan ya kamata a ce
Sama ma kamar yadda kika faɗa, sakin nan za mu iya ganin saki zai iya tasiri ga su yaran da za a haifa.
Yawwa,
Na samun an saki mahaifiyarsu, maybe zai iya auro wata ya kawo gidan, zai samu yanayin tarbiyyar su da kuma yanayin yadda za ta ba su tarbiyya, za ta abin nan, za ta kula da su, yana da bambanci da yadda mahaifiyarsu za ta kula da su. To kin ga duk wayannan za mu iya cewa
Kuma ya kasance 'ya'yan suna ta rara gefe, an rasa waye zai ɗauke su.
Haka ne sosai.
Yana ila ga matar shi sabuwa, yana ganin cewa 'ya'yan za su hana shi rawa gaban hantsi, ita kuma tana ganin cewa ai ba da su na zo ba.
Kuma an raba uwa da 'ya'yanta.
Sosai.
Su zauna. To kin gani
Kuma kin ga bayan wannan ma za mu iya lura da cewa mazajen da ke sakin nan idan suka saba za su zama su ne wanda suke aure saki.
Yawwa.
Za ki ga ya aura yau, na auri wannan, wata 6, wata 5, ta zo ta haifa min ɗaya ɗaya, ta haifa min biyu, na sake ta. Na auro wata, ta zo ta haifa min ɗaya, ta haifa min biyu.
Irin wannan dama yawanci zaki ga da mutum ya rabu da mata ɗaya ya yi ta biyu, to ba zai taɓa samun wadda kuma zai ji cewa na natsu da ita ba. Yawanci ba wai su kansu suna wai son sakin ba ne, a'a, suna neman wadda ta kasance ita komai tana da shi.
To kin ga kuwa ai za mu ce ba za samu ba.
Kuma a duniya a kin ga ba za a samu ba. To sai su ce sun ga wannan an auro ta, kai wance wadda na saka ai ta iya kaza, ita kuma wannan da na auro ba ta iya kaza ba.
Haka ne.
Sai ya ce to ai kwandama waccan ta da kenan, bari in kori wannan, ga wata waccan na hango kamar ita za ta bi. To idan ma ya kawo
To malama Aisha dai ga ba katse numfashi ki ba, gashi ana ta nuna mana lokaci yayi yayi. A gurguje cikin sakannin da muke da shi, wani shawara zaki ba iyaye a ganin cewa sun nisanta yaransu da wannan auren dole?
Gaskiya iyaye su ƙara kusanci da 'ya'yansu. Iyaye maza ya kamata ku san menene 'ya'yanku suke so.
Sosai.
Wani irin abu ne yarinya kamata kai munzulin aure, ku ja ta kusa, ku nuna mata mahimmancin rayuwa, Ku nuna mata cewa ga abin da yake daidai, ga abin da ba shi da amfani.
Haka ne. To Malama Aisha dai mun gode. Malama Maryam, wani irin shawara zaki ba yara, ko kuma in ce yara, lokacin da iyayensu suka musu auren dole nan ya kasance ba su da mafita? Shin wace shawara zaki ba su da ya kamata su bi don ganin cewa wannan aure an samu nasara a cikin shi?
To gaskiya shawaran da zan ba su wanda suka fada cikin al'amarin nan, sai su roƙi Ubangiji. Sana kuma shi mahaifi kamun ya aurar da ɗiya, gaskiya kamata a ce ya zamto mai ilimi, saboda addini ya warware mana komai.
Haka ne sosai.
So idan yana da ilimi ba zai so ya aurar da ɗiyar shi ba auren dole, saboda ya san ya saba umarnin Allah kuma da manzansa.
To malama
Kuma zan ɗan yi ƙari in ce a yi haƙuri. In dai an riga an yi aure, in dai aka yi haƙuri za a ci riba a gaba.
Haka ne, domin dai haƙurin nan dai shine komai da komai.
In kika yi haƙurin nan dai, insha Allah in baki ci riba a nan ba, ranar gobe alƙiyama za ki ci riba saboda kin bi biyayya ga iyaye.
Za ta ci riba a To Malama Aisha da Malama Maryam, mun gode. Masu kallon mu, ƙarshen shirin namu kenan na wannan sati, da fatar kun amfano da tattaunawar da Malama Aisha da Malama Maryam suka yi mana akan auren dole da kuma illolin da yake haifarwa su iyayen kansu da su yaran da kuma su mazajen, inda suka mana bayani akan illoli da ake samu yayin da aka aurar da 'ya mace ta samu tazarar shekaru tsakaninta da mijin, da kuma matsalolin da ake samu tsakanin budurwa da saurayi yayin da iyayen nasu suka tilasta musu aka yi wannan auren dole. Ƙarshen shirin namu kenan na wannan sati. A madadin ni Jamila Muhammad Rabe da na shirya wannan shiri kuma na gabatar, da baƙi na Malama Maryam da Malama Aisha da suka taimaka wannan shiri ya zo muku a kai tsaye, muke cewa a huta lafiya. Mu haɗu a sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.